Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Litinin 13 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewar gwamnatin tarayya ta nuna damuwa bisa rikicin da ke karuwa a ƙasashen yankin Gulf. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Joash Amupitan ya ce INEC na da ƙarfin aikawa da sakamakon zaɓe ta na'ura a shekarar 2027. Dakarun rundunar sojan haɗin kai sun daƙile harin da 'yan ta'adda suka yi yunƙurin kawowa a jihar Borno. A fagen kasuwanci kuwa, farashin ɗanyen mai ya tashi da kashi 10% wanda shi ne ƙari mafi yawa a tsawon watannin da suka gabata. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta nuna damuwa bisa rikicin da ke karuwa a ƙasashen yankin Gulf, wanda ta ce zai iya haifar da mummunan tasiri ga zaman lafiyar yankin da duniya. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar da ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje ta fitar. Sannan ta yi kira ga dukkanin ɓangarorin da ke rikicin su kwantar da hankali tare da kaucewa duk wani lamarin da zai iya ƙara tunzura su. Sanarwar ta kuma jaddada muhimmancin fifita tattaunawa da fahimtar juna fiye da tsunduma cikin rikici, musamman bin ƙa'idoji da Majalisar Ɗinkin Duniya da Yarjejeniyar Geneva suka shimfiɗa na mutunta ikon ƙasashen da martaba iyakokinsu. Ma'aikatar ta kuma bayyana goyon bayanta ga duk wani yunƙuri na diflomasiyya da ake yi a tsarin ƙasa da ƙasa domin warware rikicin. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Joash Amupitan ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa INEC na da ƙarfin aikawa da sakamakon zaɓe ta na'urar a zaɓen shekarar 2027. Amupitan ya bayyana haka ne a taron jin ra'ayin mutane, sannan ya yi kira ga 'yan Najeriya su rage yawan tsammani domin ba lalle ba ne su iya aiwatar da komai 100%. Amupitan ya jaddada cewa hukumar INEC za ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen gudanar da zaɓe gaskiya da adalci, amma ba za a iya cewa ba za a samu wata matsala ba. Shugaban na INEC ya ce zaɓe ginshiƙi ne na dimokuraɗiyya, kuma ilmantar da masu kaɗa ƙuri'a da gaskiya ga hukumomi na da matuƙar muhimmanci. Haka kuma shugaban ya ƙara da cewa hukumar INEC na da damar tura sakamakon zaɓe ta na'ura, amma babban ƙalubalen shine batun aikawa kai tsaye a lokaci guda. Dakarun sojin Najeriya ƙarƙashin rundunar haɗin gwiwa ta JTF sun ƙwato dabbobi 257 bayan sun samu nasarar daƙile wani harin ɓarayin shanu a ƙaramar hukumar Gwarzo ta jihar Kano. Mataimakin kakakin rundunar, Manjo Babatunde Zubairu, ya tabbatar da faruwar hakan a wata sanarwa da ya fitar, tare da dakarun sun amsa kiran gaggawa, wanda hakan ya sa suka yi hanzarin kai ɗauki zuwa hanyar da ake zargin 'yan ta'adda na bi. Sanarwar ta ƙara da cewa dakarun sojan sun kuma yi wa wata ƙungiyar 'yan bindiga kwanton ɓauna a ƙauyen Dayi, yankin da aka samu rahoton miyagun mutanen sun sato dabbobi daga ƙauyen Mainika da ke Gwarzo. Rahotanni sun ce dabbobin da aka kwato sun haɗa da shanu 135, tumaki 119 da akuya guda ɗaya da jakuna biyu, wanda jimillar su ta kai 257. Yanzu haka dai mahukunta sun tabbatar da cewa an miƙa dabbobin ga masu su ta hannun shugabannin al'umma da na ƙananan hukumomi. Dakarun sojan sun kuma tabbatar wa al'ummar yankin cewa za su ci gaba da sa ido da ƙara ƙaimi wajen ayyukan tsaro domin kare rayuka da dukiyoyinsu. Gwamnan jihar Neja Umaru Muhammad Bago ya ce fiye da mutane 300,000 ne suka tsere daga gidajensu a ƙananan hukumomi sama da 10 da ke jihar sakamakon hare-haren 'yan bindiga. Gwamna Bago ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan ya karɓi tallafin jin ƙai daga gwamnatin tarayya a Minna. Sannan ya ce girman matsalar rashin tsaro ta fi yadda mutane ke zato. Bago ya ce yanzu Ba su da haƙiƙanin adadin mutanen da lamarin ya shafa saboda hare-haren na ci gaba da faruwa. Sai dai ƙiyasi ya nuna sama da mutane 300,000 ne suka rasa muhallansu a fiye da ƙananan hukumomi 10. Gwamnan ya ci gaba da cewa tantance adadin mutanen da aka sace ko aka kashe ko aka tilasta musu yin hijira ba abu ne mai sauƙi ba, duba da yanayin tsaro da kuma faɗin dazukan da 'yan bindiga ke amfani da su wajen ɓoyewa da kai hare-hare. Haka kuma gwamnan ya ce gwamnatinsa na aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin tsaro da gwamnatin tarayya domin dawo da zaman lafiya a jihar, kuma za ta ba jami'an tsaro cikakken goyon baya ta fuskar kayan aiki da sauran buƙatu. Gwamnatin Zamfara ta dakatar da karɓar kuɗin haraji ta hanyar biya a hannu, sannan ta umarci ɗaukacin ma'aikatu su ci gaba da karɓar kuɗaɗen ta hanyar fasahar na'urar zamani domin haɓaka tattalin arzikin jihar. Gwamna Dauda Lawal ya sanar da haka a taron wayar da kan mutane akan harkokin da suka shafi haraji wanda ma'aikatar karɓar haraji ta jihar ta shirya a Gusau. Kakakin gwamnan Suleiman Bala Idris ya bayyana haka, sannan ya ce hakan na zuwa ne sakamakon yunƙurin da gwamnatin jihar ke yi na inganta harkar haraji ta na'urar zamani. Gwamnan ya kuma jaddada cewa haƙƙin kowace gwamnati ne ta tattara kuɗin harajinta, sannan ya yi kira ga masu karɓar harajin sau biyu da su guji aikata hakan don gwamnati ba za ta lamunta ba. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV muryar gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata hoton bidiyon da ke yawo na an kama wani babban mutum da ke aiki a fadar shugaban ƙasar bisa zargin sa da ƙoƙarin sawa shugaban ƙasa Tinubu guba. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya ce labarin faifan bidiyon ƙarya ce tsagwaronta, sannan ya yi kira ga 'yan Najeriya su daina ɗaukar labaran ƙanzon kurege da muhimmanci. Onanuga ya kuma buƙaci 'yan Najeriya su riƙa bibiyan kafafen yaɗa labarai masu yaɗa gaskiya domin ganin sun kaucewa gurɓatattun labarai da kuma kafafe masu yaɗa ƙarya. Idan ba a manta ba, rahotanni sun nuna yadda aka riƙa yaɗa faifan bidiyo na ƙarya a kafafen sada zumunta wanda ya nuna cewa jami'an tsaro sun kama wani yana ƙoƙarin sawa shugaban ƙasa guba a abinci. Gwamnatin tarayya ta ce tana shirin magance matsalar almajiranci da kuma yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin Najeriya. Ministan Ilimi Tunji Alausa ya sanar da haka a taron kwamishinonin ilimi na jihohin Najeriya, sannan ya ce ƙudurin na buƙatar lokaci kafin a magance lamarin. Tunji Alausa ya kuma jaddada cewa sai an samu haɗin kai tsakanin gwamnatin tarayya da na jihohi kafin a iya magance matsalar yara da ba sa zuwa makaranta a faɗin ƙasar. Yanzu haka dai masana a harkar ilimi sun sanar da cewa sai an samu haɗin kai a tsakanin dukkanin ɓangarorin gwamnati da sauran masu riƙe da muƙamai kafin a iya magance matsalar almajiranci da yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya duba aikin sake fasalin filin wasa na Sardauna Memorial Stadium da ke Gusau, inda ya bayyana gamsuwarsa bisa inganci da kuma sauran aikin da ake gudanarwa. Gwamna Dauda Lawal ya samu rakiyar babban sakataren ma'aikatar ayyuka da samar da kayayyakin more rayuwa na jihar Haruna Dikko Gusau da sauran manyan jami'an gwamnati lokacin ziyarar duba aikin. Dauda Lawal ya ce aikin na nuna jajircewar gwamnatinsa wajen sabunta kayayyakin more rayuwa, sannan ya jaddada muhimmancin kiyaye ƙa'idojin gini da kuma tabbatar da an kammala aikin akan lokaci. Rahotanni sun ce sake fasalin filin wasa ya haɗa da inganta babban filin wasa da samar da kujerun 'yan kallo da ƙara yawan kujeru da inganta magudanar ruwa da faɗaɗa hanyoyin shiga filin da sauransu. Dakarun rundunar sojin haɗin kai sun daƙile wani hari da 'yan ta'adda suka yi yunƙurin kaiwa a garin Mayanti da Gajigana da Gajiram da ke jihar Borno. Kakakin rundunar Laftanar Kanar Sani Uba ya ce ya sanar da haka, sannan ya ce harin da 'yan ta'adda suka yi yunƙurin kaiwa jami'ansu Sun daƙile shi, kana ya ce al'ummar garuruwa na gudanar da harkokinsu yadda ya kamata. Sani Uba ya ce jami'an tsaro sun kuma kashe 'yan ta'adda biyar a garin Mayanti da wasu uku a Gajiram, sannan an kashe biyu a garin Gajigana. Haka kuma Sani Uba ya tabbatar da mutuwar jami'ai guda huɗu a lokacin arangamar, sannan ya ce jami'an su sun ƙwace makaman 'yan ta'adda da kuma tarin alburusai. Farashin ɗanyen mai ya tashi da kashi 10 cikin 100, sannan kasuwar makamashi a yankin Asiya ta buɗe. Wannan shine ƙari mafi yawa da aka samu a tsawon watannin da suka gabata. Wannan dai na nuna haɗarin da ke tattare da jigilar mai ta mashigin Hormuz, wanda Iran ta ba da sanarwar rufewa. Yanzu haka ƙasashen duniya sun fara shirin tunkarar sakamakon da ke tattare da hakan, duba da cewa ta nan ne ake wucewa da kusan kashi 20 cikin 100 na makamashin da ake amfani da shi a duniya, ciki har da man fetur. Rahotanni sun ce dakarun sojan ruwan Iran na kai hari akan dukkanin jiragen ruwan da suka yi saurin kai wajen bin umarninsu, wanda hakan ya kai ga lalata wasu jiragen dakon mai uku. Kasuwannin hannayen jari da suka buɗe da safiyar Litinin ɗin nan a Asiya sun faɗi warwas, sannan akwai fargabar cewa rikicin da ke ci gaba da faruwa zai iya munana tasiri ga tattalin arzikin duniya. A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ci gaba da jan ragamarta da maki 5 a teburin gasar Premier bayan doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea da ta yi a filin wasa na Emirates. Manchester City ta sa ƙwazo sakamakon kamo ƙungiyar Arsenal bayan da ta yi nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Leeds United a ranar Asabar ɗin da ta gabata. An fara wasan da mintuna 21, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta zura ƙwallo na farko. Nasarar da Arsenal ɗin ta samu ya ba ta damar samun maki 64, lamarin da ya sa suka samu tazarar maki 5 a tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wacce ke bin ta da maki 2. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa gwamnatin tarayya ta nuna damuwa bisa rikicin da ke ƙaruwa a ƙasashen yankin Gulf. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Joash Amupitan ya ce INEC na da ƙarfin aikawa da sakamakon zaɓe ta na'ura a shekarar 2027. Dakarun rundunar sojin haɗin kai sun daƙile harin da 'yan ta'adda suka yi yunƙurin kawowa a jihar Borno. A fagen kasuwanci kuwa, farashin ɗanyen mai ya tashi da kashi 10 cikin 100, wanda shine ƙari mafi yawa a tsawon watannin da suka gabata. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace mana labaran, Ismail Abdulaziz, da Muhammad Tukur Abdullahi. Ni Fatima Ibrahim Dosara da na karanta ke cewa mu kasance lafiya.